ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alifin Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za su dace wajen koyi da abin da littafin ke karantarwa. Dukkan abin da ke ciki na umarni, ni da ku, Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Abin da ke cikin littafin na hani, ni da ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da biyayya da soyayya da ta'a zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan mahaifanmu da malamanmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 28 a wannan littafi mai albarka insha Allah. Yau kusan muna 30 ga watan Jumada Asaniya, hijira shekara ta 1439, ko abin da ya kama da wannan. Kusan cif muna tsakaninmu da wata Ramadana saura wata 2 insha Allah ta'ala. Muna masu addu'a, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil iman, Allahumma ballighna Ramadan bil iman, Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Allah ya ba mu ikon shaida wata Ramadana a cikin imani. Allah ta'ala ya kai mu zuwa ga wannan wata a cikin imani. Magabatanmu na ƙwarai idan Ramadan ya kusanto suna wata 6 suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon shaida wata Ramadan. Bayan Ramadan ya wuce sukan yi wata 6 suna addu'an Allah ya karɓi ayyukansu a cikin watan Ramadan. Saboda yin aiki shi yake da sauƙi, amma cika sharuɗan karɓar aiki shi yake da wahala. Kuma babu wanda ni ko ku da aka leƙa aka ga an karɓi nasa, duka lalube muke a cikin haske. Allah ta'ala ya ba mu ikon lalumo alheri ya sa mu dace. Za mu tashi akan babi na 15 a wannan littafi na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce babu ma ja'a fi sifati dir'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo cikin bayanin siffan sulken manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi. Menene sulke? Na'am. Sulke, an ce sulke shine me? Riga ta ƙarfe da ake sawa don kare kai daga saran takwabi ko kuma harbin kibau. Shine idan kaga an sa riguna ne na jarumai wanda ake sawa don neman kariya daga harbi na kibau Ko sara da takwabi ko suka da wani makami, to sai a sa wannan sulke, shine kamar armour kenan. Ana ce masa dir'un ko kuma hilqun, duk wannan sunansa ne a Larabci. Ya tabbata kamar da muka sani, littafin Shama'ilun Nabi yana karantar da mu ne dukkan wani abun da ke da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abun da kaga ya kawo a cikin littafin iya da alaƙa da fiyayyen halitta, ko abun da ya shafi halittar jikinsa, ko wasu abubuwa da yake sawa, ko kuma wasu abubuwa da ya lazimce su, ko irin abincin da yake ci, ko yanayin maganarsa. Haka dukkan littafin iya nuna maka abun da ya aikata ne a rayuwarsa, musamman daga lokacin da Allah ya aiko shi zuwa lokacin da ya hijira, zuwa lokacin da ya wafati. Wannan shekara 23 da aka yi ana musulunci a zamaninsa, 13 a Makka, 10 a Madina. Waɗannan shekaru 23, dukkan wani abin da ya tabbata ya aikata, zai ƙoƙarin kawo ko da hadisi ɗaya ne da zai nuna maka gafa abin da ya yi, ko ga siffarsa, ko ga maganarsa, ko ga yanayin kallonsa, ko ga yanayin idonsa, ko ga faɗin kafaɗarsa, ko ga yanayin hannunsa ko kafarsa, ko gemunsa, ko ga yanayin tafiyarsa, ko cin abincinsa, ko ga yanayin kaba ainihin zobe da ya saka a jikinsa, ko yanayin suturar da ya saka. So dukkan waɗannan abin da ya aiki da shi, Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alai ya yi ƙoƙarin ya kawo hadisan don ya karantar da ni da kai mu san me ya aikata, sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa musulmai, duk duniya babu wata hanya ta tsira da ta kai musulmi ya bi Qur'ani bisa ga yadda Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya aikata. Don hadisai mafiya yawa aikinsu shine fassara Qur'ani. Shi yasa Allah ya ce, "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim." Mun saukar da littafin gargaɗi gare ka, Qur'ani, don ka bayyana wa mutane abin da muka saukar musu. Da wannan Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai cikin littafin sa na Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Anha bil Qur'an, ya ce bayanin da manzon Allah yake guda biyu ne: akwai bayanul lafzi, akwai bayanul ma'ana. Bayanul lafzi shi yake da ikon ya ce Allah ya saukar da alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim zuwa ƙarshe. Allah ya saukar da suratul Baqara, Ali Imran, suratul Alaq. Duk waɗannan in ya faɗe su ga abin da aka saukar, yayi bayanin lafazi ne. Sannan shi Allah subhanahu wataala ya ba wa haƙƙin fassara Qur'ani. So da haka babu fassara ingantacciya a duniya na Qur'ani kamar a ce fassarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi Qur'ani. Yasa duk fassarar da yayi isnadin ya tabbata, to ba ya ƙetare wannan fassara. Duk inda aka ce ya fassara ayan nan da ma'ana kaza, shikenan sai mu ce sami'na wa ata'na. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamani irin na yanzu da fitintunu suka yawa yana da wahala, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa gyaɗar dogo. Yau idan kana son hankalinka ya kwanta a cikin society, to ka zama ɗan duniya, ba ruwanka da kowa, ka yi aski yadda kake so, ka sa kaya yadda kake so, ka riƙa tafiya da kaya yadda ka san katafila, ba ruwan kowa da kai. In ka zama shedani takadari, ba ruwan kowa da kai. Amma the more ka zo ka ce Allah ya ce a bi Allah, Annabi ya ce a bi shi, ko ka bi shi, to maganar fa a barka kuma bai taso ba. Shi yasa Annabi ya ce ƙarshen duniya alqabid ala dinihi kalqabid ala aljamr. Wanda ya riko da addininsa kamar ya riko ne da garwashin wuta. Haka za ka waye gari in ka riƙe addini, za ka waye gari a kasuwa haka ake kallon ka, a ofis haka ake kallon ka, a makaranta haka ake, ko ina. Kai wani lokaci a masallaci ma in baka yi sa'an zuwa ba, haka ake kallon ka wani bahago. Don ni na san masallacin da kamar shekara 15 da suka wuce, in ka zo za ka bi sallah a masallacin ma, in liman bai yarda da kai ba sai ya sallame ka. Zai duba ya ce wani ba da shi da asafu. A gaban mu aka yi aka sallame mutane. Mu muka yi sa aka mana kara, aka ce dai mu yi sallah amma gaba mu kiyaye zuwa. So mu aka mana alfarma, sai aka bari muka bi sallah. So kaga zamani ya kai matakin da waɗanda ake sallama, siffa kawai ta sunna in ka siffata sai a ce fita a sahu, kuma baka fita ba maka ɗan karan duka, kuma masallaci ne ɗakin Allah. To shi yasa a wannan zamani da muke ciki babu abin da ke da tsada a duniya wallahi kamar addininka. Baka taba haƙƙin kowa ba in ka bi addini. Wani yana can yana kumfan baki, waye ce kai addinin? Kawai wani hoto na gani a social media ana sawa, wani bawan Allah matashi, ban san waye ba, wata ta miƙo mar hannu haka sai haka da hannunsa.
Wani musulmi ya saka hoton, ya yi ta cin mutuncinsa, ya yi ta baƙaƙen maganganu, wai ya za a ba shi hannu ya ƙi gaisawa? Kuma musulmi ne yake magana, kuma a cikin sunan musulmi akwai sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wai wannan da ya fa bai shiga haƙƙin kowa ba, wai wannan abun a ci mutuncinsa, a zage shi ne, kuma ɗan uwansa ne yake masa. Don Allah, wace al'umma muke ciki irin wannan? Haƙƙin wa ka taɓa dan an baka hannu kai haka? Ka taɓa haƙƙin wani? To menene a ciki? Akwai dokar da ta ce sai ka yi? To shi yasa a wannan zamani baka da abin da ke da tsada kamar addinin. Allah ya ce, Annabi ya ce. A tsakaninka da iyalanka da 'ya'yanka, yi ƙoƙari ka kange su, ka nisantar da su daga wuta. Wallahi a zamanin nan wanda zai rayu a zamanin ne shiga aljanna sai wanda Allah ya wa gata. Fitintunin suna da yawa. Rayuwa ce kawai muke yin ta kara zube haka. Muna har ma wani aikin da muke muna da yakinin ana karɓa ne? Shine fa fitinar. Yanzu mun yi sallar magariba, don Allah duk masallacin na akwai wanda aka leko masa an karɓe ta? Babu abin da ya kai wannan tashin hankali. So da haka duk abin da muke musulmai, ba abin da ke da tsada kamar addinin mu. Mu bi Qur'ani, mu bi sunna. Kowane abu zamanin sa na wucewa, amma babu zamanin da zai wuce a ce Qur'ani ya yi expiring ko karantarwar manzon Allah ta yi expiring, babu wannan zamani da. So da haka babu da gatan da ya wuce wannan, ita ce taska da Annabi ya bar mana. Mu riƙe ta sau da kafa, tana da tsada, ka riƙe ta. In ka riƙe, wanda ma abun bai shafe shi ba zai tsangwame ka, bai dame ka ba. Idan Allah ya dara aikinka, ka ci riba. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce wanda ya nemi yardar mu Allah da fushin mutane, Allah zai yarda da shi, kuma mutanen sai sun yarda da shi. Amma Annabi ya ce duk wanda ya nemi yardar mutane da fushin Allah, Allah zai fushi da shi, kuma zai sa mutanen su yi fushi da shi. To shi yasa ko me za ka yi ya zama ajandar ka ta farko shine me zan yi Allah ya yarda da ni. Amma dan adam duk duniya ba a yi mutumin da ya gamsar da duk mutanen duniya ba. Hatta annabawa da suka zo ba su gamsar da mutane duka ba. Shi yasa yau duk nagartanka a matsayinka na malami ko liman ne ko shugaba, wani yana son ka, wani baya son ka. Wani zai faɗi alkhairin ka, wani kuma duk abin da kai na alheri baya son ji, alherin ma sai a mai da shi sharri. To ka sani ko annabawa ba su taɓa samun yardar kowa da kowa a duniya ba. Har yau ba a taɓa yin wani mutum ɗaya a duniya da kowa yarda da shi ba. Shi yasa Imamu Malik rahimahullah ke cewa inna ridan nas ghayatun la tudrak. Yardar mutane wani abu ne da ake so, amma ba wanda ya taɓa achieving ɗinta a duniya. Sai dai kawai duk duniya rabi su so, rabi su ki, kashi 70 su so, 30 su ki, kashi 80 so, 30 su ki, kashi 50 so, 50 su ki. Dole ne sai an samu wani adadi da aka rabu gida biyu. To tun da ku haka ne, to sai ka bi Allah, na ƙwarai ya yarda da kai, na banza ya ƙi ka, baka da matsala. Amma idan muka sake da sunan wayewa, a hankali a hankali za a raba mu da addinin mu. Yau akwai ƙasashen musulmai da dama da in ka je babu alamar addini. Ɗaya daga cikinsu, idan ka je kana yawo a Misira yau, a Cairo, ba za ka ɗauka ƙasar musulmai kake ba. Saboda kusan kowane irin abu, slowly but surely, ana ƙoƙarin raba su da addini, kuma suna yadda. An yi nasara sai aka yi matakin da za a ce muku yanzu kiran sallah ma wai da loudspeaker ƙauyanci ne. Sai a fara kamfen ɗin wannan har a kai matakin da za a yadda da cewa kiran sallah ma yanzu ba a buƙata, sai a daina kiran sallah. To bil hakika yan uwa, wannan magana da nake, hikimar da yasa nake mana, fitintunu sun yawa a rayuwar nan, jarrabawa ta yi yawa a rayuwar nan. Duk abin da kai a duniya, na ƙwarai ko na banza, wani zai yarda da kai, wani zai ƙi ka. To ribar ka dai kai abin da Allah yake so. Duk wanda zai so ka, ya so ka akan kayi abin da Allah yake so. Duk wanda zai ƙi ka, ya ƙi ka akan kayi abin da Allah yake so, to ka ci riba. Duk wata hanya ba wannan ba, to asara aka yi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Don haka dir'un, sulke na manzon Allah shine amu. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya sanya sulke a lokutan yaki. Idan ana yaki yakan sa sulke. Kuma duka yaƙuƙuka da ya a rayuwarsa, in ka irga duka biyu, yaƙin da ya gaba ɗaya a rayuwarsa na rabuwa gida biyu. Yaƙi na farko da ya shine self defense, kamar yaƙin da ya na Badar, yaƙin da ya na Uhudu, dukkaninsu ana kawo masa hari ne, ko ya fita wata sabga sai a zo kashe shi, sai ya kare kansa. Akwai wata dokar ƙasa a duniya da ta haramta self defense, ka kare kanka? So kashin farko na duk yaƙin da ya yi, ya yi ne don kare kansa da sahabbansa da aka kawo musu hari.
Na biyu daga cikin yaƙuƙan da ya yi shine ya yi ne kawai don yi salvaging the oppressed. Wasu jama'a ne ana oppressing ɗinsu, ana zalunta su, ana cutar da su, an zalunce su, sai ya je don yi ƙoƙarin 'yanto masu rauni. Akwai ƙasar da ta ce laifi ne wanda aka kange shi, aka zalunce shi, ko aka yi garkuwa da shi, ko aka sace shi, ka je ka kwato shi laifi ne? Kashi 99 cikin 100 yakukan da ya guda biyun nan, ko ya yi ya kare kansa da sahabbansa, ko kuma wasu masu rauni ana zaluntar su, sai ya je don ya kwato su ya yanta su. Don haka ko a dokar ƙasa ka duba duk waɗannan guda biyu, babu wata ƙasa mai hankali a duniya da bata amince da a yaƙi don wannan ba. So idan manzon Allah ya yi yaƙi don ɗaya daga cikin guda biyun nan, idan akwai zuciya mai kyau, ya dace a yabe shi ne ko a aibata shi? Ya dace a yi yabo ne gare shi. So da haka yayi ne don ya kare kansa ko kuma don ya yi salvaging waɗanda ake zaluntar su. Asali shi sulke armor ɗin ana yin sa da ƙarfe ne a jiki, wanda mutum yana sawa don ya kare kansa da sara ko suka bi iznillah, da izinin Allah, saboda ko ka sa din sai da izinin Allah subhanahu wata'ala yake nasara. Mufradi shine sai a ce babu ma ja'a fi sifati dir'i, sai a ce mufradi shine dir'un. Mafhum? Kuma mufradul mudaf ya ummu. Idan aka kira mufradi a babin mudafun wa mudafun ilayhi, yana iya generalizing, yana zama plural ko da ko singular ne. So da haka zaka iya cewa babin da ya zo cikin bayanin siffar sulken manzon Allah a jam'i. Menene jam'in sulke da Hausa? Eh?
Salake.
Ba yi da jam'i. Hausa akwai abubuwan da ba yi da jam'i a cikin Hausa. Akwai abubuwa da dama da ba su da shi. A Larabci sai a ce adro, adro. In an ce dir'un guda ne, adro shi ne plural ɗinsa a matsayin jam'u taksir. Amma sulke din ai Hausa ne ko? Amma yara sun san sulke, sun san tsakani da Allah. Yan ƙasa da shekara 30 mutum ne ya san sulke? Ƙasa da 30 kake? Yan ƙasa da 35. Mutum da suka taɓa ga sulke suka san sulke gabanin a fada? Ka san yanzu duk waɗannan abubuwan zamani ya sa ana mantawa da su. Yanzu sai ka zauna cikin yara 'yan sakandare, 'yan jami'a, 'yan shekara 19, 20, 22, sai ka yi ta kiran abubuwa ba su sani ba. Kuma wallahi wani lokaci ba raba mu da al'ada da ɗabi'un mu fitina ce. Yanzu ka tara yara duk yanzu in ka ce musu mazar kwaila, nawa suka san mazar kwaila? Nawa suka san mazar kwaila? Ka ce tsumi, nawa suka san tsumi? Caccanku, nawa suka san caccanku yanzu? Ragadada, nawa suka san ragadada? Tambayar ku nake, nawa suka sani? Duka yayi karanci, amma kai baka sani ba da kake da 'ya'yan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'in farko, shafi 130, ya ce Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya sa sulke daban-daban guda bakwai. Na farko shine Zatul Fudul, iya da mai sulke mai suna Zatul Fudul. Na biyu akwai Al-Fidda, sunan sulkensa ne. Na uku Zatul Hawashi, sulkensa ne. Na huɗu Zatul Wisha, sulkensa ne. Na biyar As-Sa'adiyya, sulkensa ne. Na bakwai Albatura, sulkensa ne. A na shida. Na bakwai Alkhirnaq, sulkensa ne. Waɗannan guda bakwai sunaye ne na sulke ɗaiɗai da fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi aiki da su. Kuma ɗabi'arsa ne duk wani abin da ya mallaka sai ya sa mar suna. Yanzu ko dabbar da yake hawa, alfadari, sai da ya sa mata Alburak. Kwanan da yake cin abinci yana da sunansa a gida an sani. Saboda me? Saboda cikin sauƙi ana iya bambance wannan da wannan. Domin kana da mota biyu, akwai Toyota, akwai Nissan. In ba dan sunayen ba, bambancin sai zama wahala. Amma tun da an raɗa musu suna, to daga ka ce Toyota ko ka ce Nissan, cikin sauƙi sai a bambance su. To yasa ɗabi'arsa duk wani abin da ya mallaka mafiya yawan lokaci iya da suna irin nasa, musamman idan abin sun kai guda biyu. Daga ya kira sunan iyalansa sun sani, yaransa da ke gida irin su Anas bin Malik radiyallahu anhum sun san wanne yake nufi. To da haka ko sulki ne ce ku zo da Zatul Fudul, to da gaggawa za a je a ɗauko masa ita.
In ya ce a kawo fidda, za a je a ɗauko. In ya ce zatul wisha, za a je a ɗauko. In ya ce zatul hawashi, za a je a ɗauko. In ya ce as-sa'diyya, za a je a ɗauko. Batara za haka zai ta kiran su ɗaya bayan ɗaya. Daga ya kira sunan, ko da ba a rubuta ba sun sani, za a je kuma a ɗauko a kawo masa, sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sulken nasa wanda ya fi shahara shine zatul fudul. Zatul fudul ita ce wadda ta fi kowanne shahara, wanda hadisin farko da za mu karanta a kanta yake magana da ita da fidda. Ita wannan zatul fudul, sulken nasa, ita ne ta zo a cikin hadisi na Bukhari da manzon Allah ya ba da jinginanta a wajen wani Abu Shaham al-Yahudi. Abu Shaham al-Yahudi ya ba da jinginan sulken, ya karɓi kwanan sha'iri guda 30 don ya ciyar da iyalinsa. Mun san jingina ko? Shine ya ba da sulken, ya ce a bashi abinci sha'iri kwano 30, ya ce kuma a bashi shekara guda, zuwa shekara zai biya. Ka duba yadda Allah ya jarrabe shi. Shine shugaban musulman duk duniya, amma iyalansa ya kai matakin da bai da abincin da zai ba su, sanda ya ba da jinginan sulkensa tukunne karɓi sha'iri kwano 30 ya ciyar da iyalansa. Kuma har Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa, sulken tana can, bai samu daman samun sha'iri kwano 30 ya kai ya karbo kayansa ba. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ma shabi'a ali Muhammadin yawmayn mutatabi'ai hatta qubida. Tun da yake a duniya Allah bai taba masa yalwa da iyalansa suka ci suka koshi na tsawon awa 48 ba a gidansa. Har ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala bai samu daman wannan ba. Shi yasa sanin rayuwarsa na iya sawa idan Allah ya jarrabe ka ko ya jarrabe ni ko ya jarrabe shi da wani irin kuncin rayuwa, mu iya yin haƙuri. Saboda wanda duk duniya babu ɗan gata kamar sa shine fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ya bar duniya amma da bashi ko jingina kwano 30 na sha'iri a hannunsa bai samu ya biya ba, kuma sulkensa na can. Wannan yake nuna mana musulmi na ƙwarai yana haƙuri da jarrabawa, saboda shi addini gaba ɗaya ya ginu ne akan tsira da shiga aljanna. Ba mutumin da zai tsire shiga aljanna sai Allah ya jarrabe shi. Kuma daga cikin mafi saukin jarrabawa da Allah yake wa mai imani shine jarrabawa ta kuncin rayuwa. Shi yasa ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'. Kaga yunwa na daga cikin jarrabawa. Shi yasa ba dole ba ne dan Allah ya jarrabe ka ka ɗauka baya son ka, saboda wanda Allah yake so fiye da kai, fiye da ni, shine as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam, da duk duniya babu dan adam mai daraja irinsa. Ga jarrabawa da Allah ya masa, kana karanta sai hankalinka ya kwanta. In ka shiga kunci sai ka mai da al'amarin zuwa ga Allah, don dan gatan Allah ma na farko an jarrabe shi sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Tayyib. A fiyayyen halitta ya yi aiki da sulke a filin daga saboda self defense. Kuma malamai na sunna suka ce wannan shi yake nuna tawakkali, ba yake kora tawakkali ba, don Annabi huwa sayyidul mutawakkilin, shi ne shugaban masu tawakkali a duk duniya, amma ya sanya sulke. Wannan yake bayyana maka aiki da wani abun da zai kare ka daga cutuwa ba iya kora tawakkali ba ne, iya tabbatar da kai mai tawakkali ne. Za ka tuka mota, za ka ce burki ya tsinke, sai ka ce a'a ba ruwa na, sai ka fita, sai an gyara an ja, ni wallahi ba zan shiga ba. To wannan yake tabbatar da kai mai tawakkali ne. Wanda kuma ya ce a'a mu haka za mu je, ko ba burki za mu je, mun dogara ga Allah, shi mara tawakkali ne. Rashin sanin Allah ya sa ya faɗa haka. Saboda duk wanda ya san Allah shine ka'ida, Allah ya baka wasu sabubba, sai ka yi aiki da su a matsayin sababi, sai Allah din ya taimake ka. Inda kuma komai ya fi ƙarfinka, babu wani abin da za ka yi sai Allah ya kawo maka ɗauki. Abin da ya fi ƙarfinka shine irin yadda aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Ana ɗaure shi aka jefa shi akan majajjawa wutar, bai isa cikinta ba saboda ta fi ƙarfinsa. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta ke zama sanyi, ba sanyi mai cutarwa ba, don sanyin kala kala ne. Idan aka saka a deep freezer ka kwana guda aka buɗe ka, ai ba kai din ba ne. To kenan ashe sanyin akwai mai cutarwa. To shi sai aka yi sanyi mai aminci, sai wutar ta zama sanyi da aminci. Sai ga igiyar da aka daura babanmu Ibrahim alayhi salam ta ƙone shi, kuma iya tafiya akan wuta da kafarsa, ba abin da ya shafe shi. To wannan fa shine tawakkali, inda komai ya fi karfinka sai ka mika al'amari zuwa ga Allah, sai ga kuma Allah din ya nuna maka shi Allah ne. Amma duk inda kake da abin da zaka yi don ka samu kariya, tawakkali ne. Tawakkali ne a gidanka ya zama akwai gate da Za a kulle kuma ka samu ƙofa mai ƙarfi, tawakkali. Mota ba burki, ka fita a cikin da ka ce a'a, ba zan shiga ba, tawakkali ne. Sai burkin yayi kyau ka saka. Hanya a ce ba kyau, ana fashi, ka juya ko ka tsaya, sunansa tawakkali. Wannan shine tawakkali a musulunci. Ɗanka ba lafiya, kai shi asibiti, sunansa tawakkali. Ba ka da lafiya, abu ya dame ka, ka je medical check-up, sunansa tawakkali. Amma ka zauna ka ki aiki da komai, a magana ka ce ka dogara ga Allah, to sai a ce baka fahimci Allah ba ne. Don Allah din ya karantar da kai ka tashi kai aiki da sababi, sai ya taimake ka. Ga hadisi cikin littafin Al-Ikhlas na Sheikh Muhammad, na Silsilatul A'mal ila al-Qulub na Sheikh Salih Al-Munajjid hafizahullah. Wani sahabi ya kunce dabbarsa tana yawo, kawai sake ta. Manzo Allah ya ce daure ta, sai ya ce a na dogara ga Allah. Sai annabi ya ce a'a, ka kama ta ka daure tukuna, sai ka dogara ga Allah. Ba za ka bar dabba tana yawo ba kuma ayi magana ka ce da Allah ka dogara. Wanda ya dogara ga Allah sai ya tashi yayi ƙoƙarin sa, sauran sai bar wa Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah din sai na masa shi Allah Allah. Amma ba zai ka bar abun kara zuba kuma ayi magana ka ce ka dogara ga Allah ba. So haka duk waɗannan ababen sunan su tawakkali. Kiyaye ka'ida hanya tawakkali. Rashin gudu da mota kana tafiya a nitse moderately sunansa tawakkali. Ka sa tabbatar motar ka akwai burki, tawakkali ne sunansa. Motar lafiyayya ne, tawakkali ne. Akwai hanya mai kyau, akwai mai muni, ka bi hanya mai kyau ka kauce mai muni, sunanta tawakkali. Dare ya kama aka ce maka babu hanya, babu kyawu, ka yadda zango ka kwana, sunansa tawakkali. Gaba kaɗan ana fashi, Allah ya kiyaye, sai ka yi kwana, sunansa tawakkali. So dole mu bambance fa, a addini za ka yi abin da zai taimaka maka ga yin nasara ko kariya tukuna, sai ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Mafhum? Tayyib. So da haka manzon Allah yayi wannan sulken da ya saka, sunansa tawakkali. Ai annabi ba zai bar duniya ba sai ya gama isar da saƙon Allah. Amma yana isar da saƙon ya tabbatar da Allah zai kare shi, don ba a gama saukar mar da Qur'ani ba. Ba da za a iya bar duniya Qur'ani bai gama sauka ba, amma duk da haka sai ya saka sulke ya nemi kariya, tare da ya san Allah subhanahu wata'ala zai kare shi. Mafhum? Tayyib. Haka yana daga cikin nagarta yin duk abin da zai kare mu. Shi yasa Bahaushe ya ce wai hanyar lafiya a bi ta a shekara. Mafhum? Tayyib. Wani dan uwana mutumin kauye Bafulatani ya zo gindin ruwa, kogi ne, sai ga wani ya ruwa ya halaka wani a bakin ruwa, an taru ana kallo. Sai ya tambaya me ya faru, sai aka ce ai zai ƙetare kogin ne ta cikin ruwa, ruwan ya halakar da shi ya kawo shi bakin gabar kogi. Sai ya ce to ya zaga kogin da kafa mana. Aka ce har yaushe zagawa, kai ta tafiya da kafa wannan awa nawa zai bai kewaye ba? Sai ya ce wai har yaushe zai zagaya? Sai ya ce to yanzu kwanciyar da yake kuma har yaushe zai tashi? Sai kama hanya ya zaga. Ya ce tun da kun ce zaga har yaushe, to yanzu sai ku tsaya ku yaushe zai tashi, ni na zaga, sai ku tsaya ku ga tashinsa. Duka hanyar lafiya a bi ta a shekara. Mafhum? Tayyib. حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد الأشج قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن جده عبد الله بن الزبير عن الزبير بن العوام قال كان على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد درعان، فنهض إلى الصخرة فلم يستطع، فأقعد طلحة تحته، فصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة. قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أوجب طلحة. Wannan hadisi ya zo daga Abu Sa'id Abdullahi ibn Sa'id al-Ashaj, ya ce Yunus ibn Bukair ya ba mu labari daga Muhammad ibn Ishaq daga Yahya ibn Abbad dan Abdullahi ibn Zubair daga babansa shine Abbad ibn Abdullahi ibn Zubair daga kakansa shine Abdullahi ibn Zubair an Zubair ibn al-Awwam daga Zubair dan Awwam. Kana ya ce kana ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance akan tare da annabi tsira da aminci tabbata gare shi yawma Uhud, ranar yaƙin Uhudu, dir'ani, akwai sulke guda biyu. Fa nahaba ila sakhara, sai manzon Allah ya tashi zai hau kan wani dutse, falam yastati, sai ya gagar hawa. Fa aq'ada Talha tahtahu, sai nemi Talha ya zo ya tsuguna, sai ya tsuguna, sai manzon Allah ya hau kan Talha, sai ya haura kan dutse din. Fa sa'ida annabi, sai manzon Allah ya haura hatta stawa ala sakhara, Har ya daidaita akan dutse din. Kale ya ce sami'tu nabiyya, na ji annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya na cewa aujaba Talha, ta zama wajibi ga Talha, wato aljanna. Wannan hadisi ya zo daga Az-Zubair ibn al-Awwam kale ya ce kana ala nabi, ya kasance akan tare da annabi kenan yawma Uhud, ranar yaƙin Uhud. Shine yaki na nawa da aka yi? Yaki na biyu, wanda asalinsa har garin Madina mushrikan Makka suka biyo manzon Allah suka kashe shi. Shi yasa za ka ga a bayan garin Madina aka yi. Annabi ya samu labari, babu waya, babu email, ba wani abu bari a yi text message cewa suna tafowa. Ya kira sahabbai ya yi shawari. Dattawan sahabbai suka ce manzon Allah mu tsaya a cikin gari, a cikin gida, in suka zo daga gida mu yake su. Matasa suka ce manzon Allah mu je bayan gari mu tare su, duk wanda aka iso gida aka same shi aka yi yaƙi da shi an gama da shi. Duk wanda ya shigo gidanka ya tafi da kai a gidanka ya ci mutuncinka, amma a ƙofar gida aka yafi mutunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nutsu daga baya, sai ya karkata zuwa ga shawarin matasa, sai ya ce mu je bayan gari mu tsaya. Sai suka tafi bayan gari da sahabbansa irin su Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, irin su Hanzala bin Abi Amir, irin su Hamza bin Abdul Muttalib, irin su Abdullahi bin Jahash. Lokacin Khalid bin Walid yana cikin sojojin mushrikai, shi kuma ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, a lokacin bai musulunta ba. To a wannan lokacin kaga har tun daga Makka aka taso takanas ta Makka aka biyo manzon Allah har garin Madina. Sai ya fito ya kare kansa, kuma sai a ce wai yayi tayin yaki. Ka biyo mutum har gidansa ya kare kansa abun laifi ne? Ai idan ma bai kare kansa ba ya zama malalaci. Duk wanda aka zo aka yake shi har gida yana da ikon da zai kare kansa, ba sai ya ce malalaci ne, matsoraci. Manzon Allah har gida aka biyo shi, kuma jarumi ne, baya jin tsoron kowa sai Allah subhanahu wataala. Zai yi duk abu na tawakkali, amma in jarraba ta zo za ka gane shi jarumi ne. Ranar yaƙin Zatun Riqa, ga hadisi a Bukhari da Muslim, riwayar Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah mun da daga yaƙi sai muka yadda zango gindin bishiya. Yace hatta ataina ala shajara azzalila, muka zo ƙarƙashin wata bishiya mai inuwa. Da muka ga inuwa tana da kyau sai muka bar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa. Sai race takwabinsa sai ya kwanta. Yana kwance sai wani mushriki ya zo, manzon Allah na bacci, sai ya cire takwabin. Annabi na kwance sai ya tashi, annabi a bacci, sai ya kwabe takwabin, sai ya ce manzon Allah ta khafuni, kana tsoro na? Annabi ya kalle shi yana kwance, mushriki na sai takwabi, sai manzon Allah ya ce la, ba na tsoron ka. Ya ce ba na jin tsoron ka. Ka ga jarumta. In kai ne ba ka yi ba. Ai haka zaka me sai ga mutum ya tsure, amma manzon Allah a wannan halin abokin gaban zai takobi, ta khafu ne, kana tsoro na? Yace la, ba na jin tsoron ka. Mai yamna'uka minni, waye sai kare ka daga gare ni? Annabi sai kalle sai ce masa Allah. Yana fara sai takobin ya faɗi. Manzo Allah hu sai ɗauka sai miki, sai ya ce masa kai mai yamna'uka minni, waye sai kare ka daga gare ni? Sai ya ce manzon Allah kun khaira akhirin, da Allah ka zama mafi alheri mai ɗaukar takobi. Da Allah na kuma annabi ya tafi wallahi ba ka ga bambancin tawakkali. Shi annabi da yake da Allah ya dogara, duk yana da sa sulken, amma a halin da ka same shi Allah yake tunawa. So ranar yaƙin Uhud shine yaƙin da aka je manzo Allah aka kashe su Mus'ab bin Umair, su Hamza bin Abdul Muttalib. A wannan yaƙin ne aka yi ƙoƙarin cire haƙoran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka cire masa haƙoransa bolas da ke nan, aka sa wani ƙarfe a bakinsa da in ya shiga baki sai ya buɗe, aka sa yana shiga sai aka buɗe, sai aka ciro haƙoransa. Ka dai duba zafin da ke cikin kana tsaye da ƙarfi a sa ƙarfi a cire maka haƙori. A lokacin shaidan ya kawo ɗauki wa mushrikai don ya tsoratar da sahabbai na cewa kutila Muhammadu, an kashe Muhammad. A cikin jama'a shaidan ya mutu a siffar mutum ya ce an kashe Muhammad don ya sa tsoro da firgita a zukatan mai a zukatan musulmai, saboda siffar shaidan ne. Duk time da kake respecting wani shugaba naka, to sai ta sa maka kokonto, karfa an kashe shi, karfa ya rasu, karfa baya raye, to sai sa maka rauni. To haka shaidan yayi wa sahabbai a yaƙin Uhud. To.
A wannan yaƙi din, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya tare da sahabbansa, lahu dir'ani, ya sa ainihin sulke guda biyu. Dir'un shine ya, dir'ani kuma musanna ne, wato isduwal guda biyu ke, ɗaya akan ɗaya haka ake sawa. Ya sa sulke ɗaya, ya ƙara ɗaya, duk da tawakkalinsa kaga sulke ma biyu ya saka, saboda idan ɗaya ne wataƙila akwai wani harbin da zai isa jikinsa ko tsara da zai isa jikinsa. Kuma haka aka sha wahala a yaƙin Uhudu, don Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su. Shine mafarkin da ya na cewa takwabinsa ya ji shi, shine ya farka ya ce wa sahabbansa fassarar mafarki shine za mu sha wahala a Uhudu. Kuma haka Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su a cikin yaƙin Uhudu din, kuma suka sha wahala. Mafhum? Tayyib. A lokacin da shaidan yake cewa an kashe Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa nahada ila safara, sai manzon Allah ya ƙoƙarin haurawa zuwa ga safara. Menene safara? Dutse. In an ce safara bisad shine dutse. Falam yastati, sai ya gagara hawa. Malamai suka ce me yasa ya gagara haurawa? Suka ce akwai dalilai uku. Dalili na farko, dutsen tudunsa ya yi yawa, kuma tsawonsa ba zai kai iya kamawa ya hau ba. Dalili na biyu, ciwon da aka ji masa a yaƙin Uhud haƙorinsa. Ciwo da ya shafi haƙori, cire haƙori da ƙarfi yana sa jikin mutum ya yi mai ya yi rauni. Na uku kuma suka ce dalili shine nauyin sulke guda biyu, duka ƙarfe ne, ƙarfe ɗaya akan ɗaya a jikinka. So kana ƙoƙarin hawa, ai akwai gravitational force, to wannan nauyin zai hana kana yi kuma yana ƙara dawowa da kai. Da yayi yunkurin ya haura sai abu ya gagara. Fa aqada Talha ta sai ce wa Talha, zo ka zauna a ƙasa, sai na hau kan wuyanka, sai ka tashi da ni, sai na hau kai. So da yake sahabbai jarumai ne, kuma daraja ne manzon Allah ya hau kan wuyanka. Ko kai baka ga daraja ba ne? Inda Allah ya sa mu rayu da shi ba wuya ba, ko ina ba sai hau ba. Ai da yana raye ko wannan karatun ba za mu zo nan ba, sai mu je majalisin sa mu tattare. In ya tofar da yawon mu kwashe, in ya kaki mu kwasa, duk shi tabarrukin sa ya halatta a kwasa. In ba ka so zauna a nan, ko can za mu je mu ta ɗiba. Amma Allah subhanahu wataala ya jarabe mu rayu da shi ba. Shi yasa abin da ya saura mana shine mu bi karantarwarsa. Idan muka bi, insha Allah ta'ala, sai Allah ya samu a damshin su gobe kiyama. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu a damshin su. Sai Talha ya zo ya tsuguna, sai manzo Allah ya hau kansa. Fasa'ida nabiyyu hatta stawa ala sakhara, sai manzo Allah ya hau kan Talha har ya samu ya hau kan dutse din. Kana sai Az-Zubair ibn al-Awwam ya ce, sami'tu an-nabiyya, na ji annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi ya kulna cewa aujaba Talha, aljanna ta zama wajibi ga Talha, aljanna wajibi ne gare shi. Da wanda ya tabbatar cewa Talha na cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, sahabbai guda 10 da tun a duniya Allah subhanahu wata'ala ya duba tsarkin zuciyarsu ya ce annabi ka ce musu su ɗan aljanna ne. Annabi ya ce Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Talha fil janna, wa Zubair ibn al-Awwam fil janna, wa Abu Ubaida fil janna, wa Sa'd bin Abi Waqqas fil janna, wa Sa'id ibn Zaid fil janna, wa Abu Ubaida wa Abdurrahman bin Auf fil janna. Waɗannan guda 10 a hadisi ɗaya annabi ya ware su ɗaya bayan ɗaya ce ‘yan aljanna. Duk duniya babu wani breaking news da ya kai wannan daɗi. Tun kana duniya Allah ya duba ƙwaryar zuciyarka ya ce ya gafarta ba kai dan aljanna ne. Irin su Sayyidina Usman har ƙarin ni'ima aka musu. A hadisin al'ashara al-mubashshiruna bil janna yana ciki. Na biyu, wanda ya sponsorin jaishul usra, ya ɗauki nauyin zuwa usura, yaƙin da za a yi na usura, makomarsa aljanna. Sai na Usman iya da certificate ɗin aljanna, sai ya ƙara yi aljanna nawa? Biyu. Aka yi rashin ruwa a garin Madina, rijiyar Ruma da ke garin Madina, manzo Allah ya ce duk wanda ya saye ta makomarsa aljanna. Sai na Usman ya ƙara sayen ta nawa?
Uku, aljanna uku. Annabi ya kalle shi ya ce, "Ma darra Usmanu ma amila ba'da yau." Usman, Allah ya yarda da kai, duk abin da kai yau har ka koma ga Allah ba zai cutar da kai ba. Allah ya yarda da kai, je ka yi duk abin da kai daga yau, ko me kake so ka je kai. Saboda imanin nasu ya kai Allah musu ba su wannan garantin. Amma ni da kai da shi ba wanda za a ba a yau. Ko akwai wanda za a ba ba? Yanzu kai kana jin ayyaki in samu yaƙinin, yanzu na samu yaƙinin ni ɗan aljanna ne, za a yi tare da nan? Mala ya ce za a yi saboda samu na biyu, ba ni ganin na kai haka. Za a yi maybe ina falo sai samu kular speaker a ƙofar gida. Daga falo ina kan gado zan yi karatu. Ai yanzu ba tabbas ne sa muka wato neman tabbas. Shi ne muka zauna da cikin haske. Amma su imaninsu ya kai duk garantin da aka ba su ba zai sa su yi rauni ba. Amma in a zamanin nan ne ya tabbata mutum iya da yaƙinin an gafarta masa, wallahi imanin mu bai kai nasu ba, sai an samu rauni a ciki. Ka samu yaƙinin kai ɗan aljanna ne kuma a ce kai duk abin da kake so. Ba amma ba za ka bai aka kare ba, amma gafarta mana bai aka kare bare kuma an yi. Ai mutum ma da gangan zai zauna, sai za ku shiga sallah sai zo baki masallacin ya zauna. Lokacin sallah ce baka san matsayina ba ne? Ai ko sallar farilla ba zai ba, kai ka taba shi ka sha bala'i ya ce mu ba mu ne. To ba ka ake yi ba? Ai haka ake, zai zauna kuma da gangan zai zo wurin da za a gaishe ka yi magana ya makaranti. Amma su sahabbai wannan bai yaudare su ba. Wanda yake nuna maka kuma wahala na shugabanci. Sayyidina Usman aljanna, aljanna, aljanna. Bayan Annabi sallallahu alaihi ya rasu aka ba Sayyidina Abubakar shugabanci, as-Siddiqul Akbar, dattijan arziki, ya koma zuwa ga Allah. Sayyidina Umar ya zo shugaba. Duk adalcin Sayyidina Umar, sanda aka kashe shi aka ce bai adalci. Sayyidina Usman ya hau, aljanna ɗaya, biyu, uku, shekararsa 80 da yan kai. Wasu suka kewaye gidansa suka hana shi zuwa masallaci ma ya sallah yana liman. Watansa guda bai sallah, suka hana shi zuwa jami'i. Ya kai matakin da ya hau mimbari na juma'a yana kutuba shekara 80 da yan kai, ai ko dan shekaru ya dace a ji tausayinsa. Suka haɗa baki suka bugo shi akan mimbari. Suka zo su dake shi, iyalinsa sunanta La'ila ta sa hannu, suka sa hannu suka yanke. A cikin shekararsa 80 da yan kai, aljanna uku, suka ce ya yi ridda, shi ba musulmi ba ne. Suka kwantar da Sayyidina Usman. Suka yanka shi yadda ake yanka rago. Jininsa ya daga kan ayar da Allah ke cewa fasa yakfikahumullah wa huwa samiul alim. Shekara 80 da yan kai, aljanna ɗaya, biyu, uku, ko masu da'awar su musulmai ne, suka yanka shi yankan rago. Mutumin da Annabi ya ce ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, amma suka ce ya fita musulunci. Shekara 80 da yankai aka yanka shi yankan rago. Amin ya rabu. A cikin hadisi din, wanda ya rawaito hadisi din Az-Zubair ibn al-Awwam dan aljanna ne, akan Talha, Talha shi ma dan aljanna ne. Wato dan aljanna ne ba da labarin dan uwansa dan aljanna. حدثنا محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عليه يوم أحد درعان قد ظاهر بينهما. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad ibn Abi Umar, daga Sufyan ibn Uyayna, daga Yazid ibn Husayfa, daga As-Sa'ib ibn Yazid, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, kana alaihi yawm Uhud, ya kasance tare da shi ranar yaƙin Uhud, dir'ani, iya da sulke guda biyu, kad zahara bainahuma, wanda ya fito a cikin su. Wannan hadisi daga Yazid ibn Husayfa, daga As-Sa'ib ibn Yazid.
As-Sa'ib bin Yazid shi sahabi ne na Annabi, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Da shi Annabi hajjin bankwana, shine hajjatul wida. Hajjin bankwana da shi aka je lokacin yana yaro ƙarami, shekararsa 7. Shi ne sahabi na ƙarshe da ya rasu a garin Madina. Ran da ya rasu a garin Madina babu wani sahabi da ya saura duk Madina, duk sahabbai sun kare. A ran da ya bar duniya duk garin Madina babu wani sahabi da ke rayuwa. Shi ne na ƙarshe wanda ya rayu da manzon Allah, ya ga manzon Allah da ya rasu a garin. A ran da ya rasu a duk garin ranar ne mutum na ƙarshe da ya ga manzon Allah ido da ido, ya yi imani da shi kuma ya mutu a musulunci ya rasu. So tun daga ran da ya rasu babu wani mutum da ya rayu da manzon Allah a zahiri a garin Madina da ya saura. Kuma ya rasu a lokacin hijira na da shekara 91 ne. Shi ne bayan rasuwar manzon Allah da shekara nawa? Da shekara 81 shi ya rasu. Ya kara 81 years bayan rasu da manzon Allah ya rasu shekara 10 ne bayan hijira. Shi kuma ya rasu shekara ta 81, a 91, so ya kara shekara 81. Akwai sahabin da kuma shi ne na ƙarshe a cikin sahabbai da ya rasu a garin Madina. Shi kuma ya rasu hijira da shekara 110. Don manzon Allah dab da zai bar duniya ya ce, daga yau da nake magana a cikin ku bayan shekara 100 shine mutum na ƙarshe zai bar duniya. Abu Wasil shi ne na ƙarshe da ya rasu ran da hijirar ta cika shekara 110. Don manzon Allah faɗa tana shekara 10 ne, ran da aka cika 100 daidai kuma ya bar duniya. Ko manzon Allah ya ce haka zai faru, kuma haka ya faru, sallallahu alaihi wa sallam. Don haka As-Sa'ib bin Yazid, shi wannan sahabi na ƙarshe da ya rasu a garin Madina, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi, kana alaihi, ya kasance tare da shi, yawma Uhud, ranar yaƙin Uhud. Uhud asalinsa dutse ne, yana bayan garin Madina. Manzon Allah ya ce asalin dutsen daga aljanna yake. Shi yasa sunna ne idan ka je ziyara Madina ka je ka ziyarci shuhada Uhud. Sahabbai ne suna kwance a wurin. Wannan dutsen da ka gani asali manzon Allah ya ce dutsen aljanna ne. Akwai abubuwan aljanna a Madina, dutsen na cikin na aljanna. Sannan riyadul janna, masallacin manzon Allah ne ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, wannan ma cikin aljanna ne. So haka wannan dutsen annabi ce daga aljanna ne, kuma ya ce jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Dutsen yana son mu, mu musulmai, mu ma muna kaunarsa. Akwai ƙauna tsakaninmu da dutse. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, haka manzo Allah ta shi akwai dir'ani, sulke guda biyu a wannan rana ta yaƙin Uhud. Ya sa sulke guda biyu a jikinsa, wanda yake kara nuna mana tawakkalinsa. Kuma Allah ya ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son mutane masu tawakkali. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi cikin Madarijus Salikin yana cewa at-tawakkul ala Allah huwa nisfu ad-din. Duk musulmin da ya samu tawakkali ga Allah yana da rabin addini. Shine in ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne. Idan Allah ya baka, duk duniya ba wanda ya sai hana ka. Idan Allah ya hana ka, ba mai baka. Wannan zai sa ba za ka yi faɗa da kowa ba, saboda ka san ɗan adam bai sai baka abin da Allah ya hana ka ba. Kuma ran da Allah ya baka, duk duniya ba wanda zai hana ka. To na me zan yi faɗa da wani? Shine na nemi kaza bai ba da ba, na nemi kaza bai ba da ba. Ɗan adam ba zai iya baka ba. Idan Allah ya baka, ko ɗan adam ɗin bai so ka samu, wallahi sai ka samu. Idan kuma Allah ya sa ba rabanka ba ne, duk ƙoƙarin ɗan adam bai isa ya baka abin da Allah bai baka ba. Saboda duk cikin mu ba ɗan adam da ya ba wa kansa abin da yake so sai Allah ya bashi. To ta za a yi wanda bai yi wa kansa wani abu sai an masa kuma zai maka? Babu shi. Idan ka ga ɗan adam ya samu lafiya, Allah ya bashi. So da ka zuwa wajen likita sababi ne, amma lafiyar ba a wurin likita take ba, wurin Allah ne. Aiki da sababi, sai ka je wajensa, idan Allah ya taimaka za a samu sauƙi, sai aiki da likita ya samu bakin zaren, sai ka samu lafiya. Amma lafiyar ta Allah ce. Arziki Allah yake bayarwa. Idan Allah ya sa akwai sanadi, sai Musa ko Garba ko Ɗanladi ko Allajuwa ne, sai zama haqqa tawakkulihi. Taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi laruzqtum kama turzaqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Wanzu Allah yake da za ku dogara ga Allah tawakkali na hakika, Da ya ciyar da ku yadda yake ciyar da tsuntsu. Shi tsuntsu zai waye gari da safe bayi da komai a kotonsa, ya ciyar da 'ya'yansa a dare, ya dura musu a koto, da safe sai tafi neman breakfast, ya nemo ya zo ya dura musu, sai ya koma ya nemo nasa, da rana ya je nemo ya ba su. Gaba ɗaya ka taɓa ga tsuntsu ya yi gida, ya yi store a gida? Akwai store a kicin ɗinsa? Babu. In ya ci na dare baya ajiye ƙwaya ɗaya ta gobe da safe, sai garin ya waye ya je nemowa. Annabi ya ce haka tawakkalin tsuntsu yake, kuma za ka ga hakan Allah yake bashi. Yasa a duk cikin sahabbai in ana magana masu irin ƙarfin tawakkali su ne su Abu Zarril Ghifari radiyallahu anhu. Zamanin Sayyidina Usman an tura shi gwamna wani gari Basra. Dokarsa da ya ta farko a matsayinsa na His Excellency Executive Governor radiyallahu anhu, shine dokar da ya ta farko shine haramun ne duk wani musulmi ya kwana da kuɗi a gida. Idan kai cefanen dare ka gama abincin dare, to duk sauran sai ka sadakar. Gobe da safe sai a je a nemo. Jama'a suka fara gungumi, kai dokar ta yi tsanani. Sayyidina Usman ya kira Abu Zarr ya ce an ce ka yi doka. Ya ce eh, me yasa ka yi? Ya ce ai tawakkalin tsuntsu ya dace su koya. Sayyidina Usman ya ce Abu Zarr, imanin ka ba ɗaya ne da na saura ba. Kai haka kake, ba wanda ya hana ka ci gaba da yi, amma jama'a kada a takura musu. Abu Zarr ya ce to shi fa ba zai yana gwamna ana barin talaka suna kwana da kuɗi a gida ba. Sai ya rubuta resignation letter, sai ya bar aikin gwamna, sai ya koma can wani ba zai iya zama a gari ana kwana da kuɗi a gida ba. Bare ya zo daga bankuna yanzu. Shi ba zai yadda ba. Akan wannan ya yi put resignation nasa, ya ajiye aiki. Kuma aka jarabe shi wata ran za a gwada Abu Zarri, sai aka tara dinar masu yawa. Dinar ɗin da na yi computing a naira ya kai naira biliyan 17. Sai aka yi wa Abu Zarri a can jejin a ƙauye da shi da matarsa da ɗansa guda ɗaya. Sai ya tambayi iyalin me kuɗin da ake buƙata na abinci yau, ta faɗa, sai ya bata gida, sai ya ɗauki sauran ya fita waje, sai ta raba jama'a, sanda ya kare ya dawo gida. Shi aka yi ɗora wa kansa. Kaga wani dattijo shi kaɗai yana girgiza kai. Kuma hakan yana yi kuma ba abin da ya shafe shi. Shine tawakkali. Ƙarancin tawakkali yake sa wani lokaci mutum ya saɓi Allah wai dan yayi tanadin gaba. Gaban ba ka san za ka kai ko ba za ka kai ba. Rashin tawakkali sai mutum ya tara dukiyar da garinsu gaba ɗaya ta ishe su shekara 100. Shi kansa bai san me mallaka ba. Wallahi rashin tawakkali ne. Inda mun dogara ga Allah, ai ba wayan mu ke ba mu ba. To amma rashin tawakkali ne. Kuma shine in ba tawakkalin ba mutum ɗaya da arziki ya ishe shi, kuma wanda ya fi kowa dukiya ya fi kowa tsoron talauci, kuma ya fi kowa tanaji. Kai yanzu baka tsoron talauci dan ka riga ka sha ta, ka ɗanɗana ta, ka ji komai ba, amma shi daga an kira ta sai ga ya sai ga yana haka, wayan kira talauci kada ta zo kusa da shi. To shine mutum sai tara dukiyar ya kai ta wata ƙasa har ya bar duniya, a hana 'ya'yansa, a hana ƙasarsa, kuma ba wanda ya san haka kuma za ta kare, kuma ya je gaba ga Allah ya bayani. Shine fitina. Amma kana da tawakkali ga Allah, ko ka samu ko baka samu ba, ka san Allah din zai baka. To haka Abu Zarr ya rayu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi yana cewa law tawakkala al-muslim ala Allah haqqa tawakkulihi la azala al-jabala min makanihi idza kana ma'muran bi dhalik. Inda musulmi dai zai dogara ga Allah dogaro na hakika, da idan aka ce ka ɗauki dutsen Uhud daga inda yake ka kai shi wata anguwa, ya ce wallahi da za ka iya yi. In dai tawakkalin ka ya cika daidai, babu tawaya, wallahi ko dutsen Uhud ka tsuguna ka daga, Allah zai baka ikon daga shi. Saboda su masu tawakkali ba abun da za su yi niyyar yi ba ga Allah ya taimake su ba. Sayyidina Umar fa tawakkali yana zaune a Madina, sai ga ana zaga dutse ana neman kwamandan sa za a kashe. Yana Madina ya kalli kwamanda a ƙasar Iraki ana zaga dutse za a gan shi, ya gan shi live amma ba talabijin ba satellite. Kawai sai ya kira shi, ya sare maza maza bayan dutse ana neman ka. Yana Iraki ya ce sai ji magana Sayyidina Umar na magana, shi kuma yana Madina. Shine tawakkalin. Kawai ya yi da Allah kuma ya dogara ga Allah, kuma ya san ya nufi dan uwansa da za a halaka shi, ya kuma yi magana daga Iraki aka ji magana sai yana Madina. Kawai ya ce yi baya baya ga sunan yi ɓangare kaza, sai ya yi, sai ya tsira. Da ya daga sai na Umar ya ce ka yi magana, ya ce ina maka magana, ya ce ka ce wallahi na ji ina tsaye a bayan dutsen Iraki sai kana ce mun da yi waje kaza, sai na yi wajen.
Abu Muslimin al-Khawlani, shi tabi'i ne, yana cikin manyan tabi'ai. Ɗaukar su aka jefa a wutar da aka jefa sai Annabi Ibrahim. Wallahi yana shiga cikin wutar, an ɗaure shi haka, igiyar ta ƙone, ya fito a cikin wutar yadda Allah ya wasa Annabi Ibrahim, haka Allah ya masa. Akwai Abul Hasan, sa shi aka yi a wani wuri, aka kange shi da fence kamar na waya, aka ajiye zaki da ya ji yunwa na tsawon kwana 3 bai ci abinci ba. Yana tsaye yana sallah, za a halaka, sai aka buɗe ƙofa, sai aka kora mar zaki da ya kwana 3 bai ci abinci ba. Zakin ya shigo, shi kuma yana nafila yana sallah. Yana shigowa zakin ya yi shafan jikinsa haka, yana samun yawo iya nasa, ya yi ya kammala ya tafi abinsa zakin. Shi ne da ya fito musu suke ce, "Me yana me ka?" Ya ce, "Wallahi ni ban damu, na dogara ga Allah." Ya ce, "Wallahi ma kuntu atafakkar fi ma kuntum tafakkarun, wa ma khiftu mimma minkum takhafun, illa ana aqulu fi nafsi alu'abul asad najis am tahir, li alla yanquda wudu'i wa ana muttasilun billah." Ya ce musu, "Wallahi ban ji tsoron abin da kuke jin tsoro ba, kuma ku kuna tunanin halaka gare ni." Ya ce, "Wallahi ba na tuna wannan, don dogaro na da Allah." Ya ce, "Kawai tambaya kaina nake, shin yawun zaki najasa ne ko ba najasa ba? Don kada ya bata mun alwalata ina ganawa da Allah ina sallah. Ni abin da ya dame ni kenan. Ni tunanin da nake, ni ban tuna komai ba sai wannan, kada wannan yawun ya bata alwala ina cikin ganawa da Allah." Shi ne fa tawakkali ga Allah. Shi ne tawakkali ga Allah. Idan Allah ya kare ka, ka karu. Idan Allah ya barka da wayonka, ka shiga nawa? Uku yayi kaɗan. Wallahi ka shiga miliyan 100. Duk wanda Allah ya bashi da wayonsa ya shiga miliyan 100. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan ya ce, don Allah malam, menene dogaro ga Allah, tawakkali? Ma'anar tawakkali shine huwa sidqul i'timadi ala Allah fi jalbil manafi wa daf'il madar ma'a fi'l al-asbab. Haka Ibn Uthaymeen rahimahullah ya fassara cikin littafin sa na Sharh Riyadus Salihin. Yace ma'anar tawakkali shine gaskiyan dogaro zuwa ga Allah wajen jawo fa'ida ko tunkuɗa sharri. Idan zaka jawo fa'ida, ka dogara ga Allah. Idan zaka tunkuɗa sharri, ka dogara ga Allah. Sai ce ma'a fi'ilil asbab, tare da aikata sabubba da suke sa a yi nasara. Yanzu kamar sanya wannan sulke da manzo Allah ya ce qad zahara bainahuma, sai ya fito a cikin sulke guda biyu. Ai kaga shine fi'ilul asbab, shine aikata sabubba. To wannan shine hakikanin ma'anan tawakkali, dogaro, gaskiyar dogaro zuwa ga Allah wajen jawo fa'ida ko tunkuɗa sharri, tare da yin aiki da duk abin da zai taimaka maka wajen yin nasara wanda Allah ya yarda da shi. Wajen sababi kuma ba daidai ba ne a tafi wajen boka ko ɗan sihiri ko ɗan duba. A nan bai zama fi'ilul asbab ba. A wurin sababin sai dai ka yi abin da Allah ya yarda da shi, amma abin da Allah bai yarda da shi ba, ba a yi don neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya ce, ya Sheikh, ni ga Allah na dogara, amma ina neman a sanar, ina neman aiki. Ina da second class upper, na gama ABU Zaria kusan shekara 5, Allah bai bani ba. Ya ce mutane sai ka bi ta hanyar wane tukunna, shine long leg ka samu. Allah ne yake bayarwa, ba mutum ba. Duk wanda Allah ya bashi, insha Allah ta'ala zai nasara. Babu laifi da abun da zai taimaka maka ka same shi, wannan bai hana tawakkali. Dan ya ce an ce ya samu wani zai iya taimaka masa, ya ce a'a. Samun wani ya zama sanadin samun ka laifi ne? Ba laifi ba ne. Amma ka san shi wani bai isa ba sai abin da Allah ya hukunta yake faruwa. Amma a matsayin sababi ba laifi ba ne. Amma ka amince wanan ba shi zai yi ba, Allah ne yake da ikon yi. Kai dai kana fatan shi ya zama tsani ne da za a taimaka maka da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce Allah ya biya ka da gidan aljannan Firdausi. Amin. Shi ma ya ce, malam, ina neman aiki, na miƙa CV na wurare da dama, a taimaka min da addu'a. Duk wanda ke neman, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Allah ya bashi aiki na halal da zai bashi ikon ciyar da kansa da iyalansa.
Tambaya ta uku, ko wani abu na gani a nan ɗazu muna sallah bayan an idar da Magrib, zan shigo masallaci, wasu sun makara suna jam'i da limamin su, sun yi sahu a wajen masallaci, sai ana ƙoƙarin wucewa gaban sahu ɗin, sai wani na tura mutane. Ya halatta idan ana sallah ka bi gaban mamu ko bai halatta ba? Ya halatta. Gaban imam ne idan ana limanci, gaban liman ne idan ka wulga shine ka aikata haramun. Amma gaban sahu ba gaban liman ba, ya tabbata a sunna ana iya yi. Domin littafin Umdatul Ahkam akwai hadisi a kai. Ya halatta a bi gaban mamu, amma in mutum mai yana cika sallah shi kadai, to a nan bai halatta a bi gaban sa ba. Amma yanzu liman yana mana sallah, sai na zo na wulga gaban sahun farko ba liman ba, sai na fita, babu laifi a kai. So da idan ana sallah ana wucewa gaban mai sallah, in akwai liman to gaban liman ne aka yi hani. Amma gaban mamu da suke bin sa sahu, dan ka wulga gaban baka yi laifi ba. Amma idan aka liman yayi sallama sai suka cika sallar su, to a nan kuma sai ka kiyaye, dan mai cika sallar sa da shi kadai yake sallah, to a nan baya halatta ka wulga gaban sa. So na ga wasu za su wuce, wani na tare su, kuma tare da suna bin gaban mamu ne ba gaban liman ba. Na yi ne don maybe tunatar da yan uwa din, watakila wanda ya yi yunkurin hana na tabbatar da manufarsa mai kyau ne. Hadisin da ya ce a tunkuɗa mutum ya ci, amma hadisin bai shafi mai wulgawa gaban mamu da ke bin liman sallah ba, insha Allah ta'ala. Don nima wani ya ɗan tunkuɗe daga ɗan nan, amma babu damuwa, babu komai. Na san hadisin ya ji, kuma idan mutum ya ji hadisi ya bi shi, ko kuskure ya yi, mu daɗi muke ji, don ya ji sunna ne zai ɗabbaka. So da haka ake yi. So abin da ya mai kyau ne, kuma da mun sunna ta ce da mun ka sa hannu idan mutum ya ƙi ka tunkuɗe shi. Annabi ya ce idan ya ƙi ka yaƙe shi, don shaiɗan ne. Duk wanda ya ce sai ya wurga gaban ka kana sallah, to shaiɗan ne. Idan kuma me ratar da ake so, idan misali to yanzu zan fita a masallaci, wani na sallah sahu a can kamar mita 15 bayan shi kadai, in na wurga gabansa na yi laifi? Ban yi laifi ba. Menene tazarar da zaka wurga gaban mutum ko babu sutura da baka yi laifi ba, mafi kankanta tazarar? Duk abin da ka sai da hadisi ko wata magana ba za a baka ka ba, sai da nasi. Mu yanzu Qur'ani da sunna sun sakanta mu. Duk abin da ka ba da sai mu ce dalili. In ka ba da dalili sai mu sallama, in ba dalili to gara ka yi bakinka alaikum. Hujja jari. A ka'ida mafi kankanta zira'i 3, don hadisin da ya zo shi a cikin Bukhari da Muslim ya ce manzo Allah yakan sa bainahu wa bainal jidar thalathat azra, shine zira'i mafi kankanta ya zama zira'i 3. Amma limo ka ƙara gaba ya fi dacewa. Zira'i 3 mafi kankanta ne, amma idan yana can sai ka ba da kaman zira'i 6 ko 7 ka wuce, ya fi daidai. So amma mafi kankanta kada ya gaza zira'i, saboda zira'i 3 shine gurbin sutura. To ko bai sa ba, sai kar ka wuce tsakaninsa da sutura ko inda ya dace sutura take, ka wuce ta inda bayan suturar ko da ba suturar. So a ka'ida shine sutura ana sa ta zira'i 3 ne, kamar yadda hadisi ya kawo Bukhari. In kuma za ka miƙe daga kan yatsarka zuwa inda za ka sa goshinka, ana so ya kai kamar sutura biyu da rabi. Shine sai ka bar tsakaninka da sutura rabin zira'i, shine mumarra shatin, shine bainahu wa bainal jidar mumarra shatin. To shine sai zama miƙewanka a sallah kada wuce zira'i 2 da rabi, tsakaninka da sutura kuma ya zama rabin zira'i. To wanda ya ƙetare bayan nan, insha Allah ta'ala bai laifi ba. Hadisi na biyu yana cikin Bukhari da Musnad na Imam Ahmad rahmatullahi alaihi. Mafhum? Na'am. Tayyib. Amin. To wani yana magana akan daren Lailatul Qadr ne. Ai, ina ga bari mu zo kusa da Ramadan sai ka ƙara tambayar ko. Ai, da dare da muka shiga Ramadan mun fara dan jin kanshi kanshin Lailatul Qadr ko? Sai ka da kar ka tar mana da kwaɗayin mutum a yanzu. Ai yanzu a tada kwaɗayi ko? Wallahi malam, ni masoyinka ne wallahi. Na daɗe ina so na haɗu da kai, amma Allah bai kaddara ba sai yanzu. Don Allah malam ka gaisa da ni. To bayan sallah ka zo mu gaisa. Amma gaisa da ni fa Ne ba kuma wani tabarruki za ka ji ba. Ka gaisa da ni mun yi sunna, ka bambance, ka bambance, ka fahimta ko? Da kar ka daga wata falala ce ta daban gaisawa da nisa. Gaisawa da ne ka gaisa da ɗan uwanka musulmi, ka samu ladar sunna. Malam, menene hukuncin sallar wanda babu tajwidi a karatunsa, amma alaramma ne kuma limami ne? To, tajwidi kala kala ne. Kamar makharijul huruf ya fi tsanani, fitar da harufa yadda ya dace. Amma idan jan mudud ne haka, ko jan ruwa madul wajibul muttasil, ko madul iwad, ko wani madul aridul sukun bai cikawa, malamai suka ce a nan wannan baya ba ta sallah. Ala ayyi halin, matuƙar kafin yana fitowa fili, idan aka bi shi sallah, insha Allah ta'ala sallar ta yi. Idan akwai hanyar da za a bi a kwaɗaita da shi ya gyara karatunsa, yana da matuƙar muhimmanci ya gyara karatu ya riƙa kira'a mujawwada. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ganin tambayoyin kamar sun kare ko? Allah, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka kuskure Allah ya bani afuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya cikin iyayenmu da malamanmu. Allah ya cikin iyayenmu da malamanmu. Allah ya cikin iyayenmu da malamanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.